Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Littafin Uncle ne kashi na 37. Bismillahir Rahmanir Rahim. Cikin kashi na 36 mun tsaya inda take cewa, banda ke ma kin zama sallamemmiya, ina ke ina biya wannan Salamatu. Wallahi fita a ido na tuntuni na rufe. Yanzu dan waye yake jin daɗi a wannan rayuwar ta yau da kullum? To ai shi kenan, tunda ke ma kin zama sakarya. Yarinya baƙin hali fal zuciyarta, ga shegen aljannu irin na gado. Kai ita dai abu 10 da 20. Ba laifi kuma tana da kyau abinta. Shiru da ita gwanin sha'awa. To wa ya sani ko kyan ɗan maciji ne? Ita mami dai bata ce komai ba, ganin abin na mama ya fara zama shiriri ta yasa ta haura sama tana kunshe dariyar da ke cinta. Da wani kallo mama ta bi ta kafin ta juyo wajen wata ƙawarta tun tana yarinya ta ce, to ga ta nan dai Asabe, kin ga tun daga haihuwar ɗan nan uku shikenan haihuwar ya tsaya. Ƙila juya juya da za a yi sai Allah ya taimaka. Tsohuwar da aka kira da Asabe ta ajiye ƙashin da take ta faman tsotsa ta ce, na sai wani kallon tara saura take mana. Mama ta miƙe tsaye ta ce, a'a wallahi ke dai an yi matsoraciya, me yasa baki gayan ba sai da ta tafi? Ni dai ban ji daɗi ba, meye nata da za ta yi maki harara bayan ita ma auro ta akai? Ai an jima ɗan uwanta za su sauka a kansu zan rama maki. Haka dai suka ci gaba da surutai irin nasu na rikitattun tsaffi. Kafin su sanya Laura ta kawo musu farfesun kan rago da kai da aka yi. Mami na shiga faɗi su Dalila ta tura ƙofar a hankali. Kwance ta same ta ta kifa kanta cikin filo tana sauke ajiyar zuciya. Jin alamun mutum ya sa ta yi saurin ɓoye hoton Jalal da ke hannunta. Kana ta yi lamo kamar mai bacci. Ƙarasawa cikin bedroom ɗin mami ta yi. Ta ce, "Daughter, har yanzu jikin ne?" Shiru Jalila ta yi mata kamar bacci take. Ganin haka ya sa Mami ta ja mata ƙofar. Tana fita da ta sauke ajiyar zuciya tare da lumshe idanunta. Wasu hawaye masu zafi suka shiga fita daga cikin idanunta. A hankali kuma ta zaro hoton Jalal wanda take ɓoyewa ƙasan filo. Gaba ɗaya 'yan kwanakin nan ta rasa me yake damunta. Ba ta da aiki sai tunaninsa. A duk sanda kuma aka yi maganar sai ta ji zuciyarta ya buga da ƙarfi. Kullum cikin damuwa take. Duk sanda ta matsa zuciyarta domin ta gane abin da yake damunta da kuma abin da take so, sai ta ji zuciyarta kamar za ta fito waje. Abu ɗaya yake sanyawa ta ji daɗi idan ta ga hoton Jalal. Zuciyarta na jin ta ji damuwarta ya yaye. Tana kwance lamo har Nihila ta shigo da sauri ta ɓoye hoton tare da lumshe idanunta. Kallonta Nihila ta yi sai kuma ta taɓe baki ta nufi cikin bathroom domin sake sabon wanka. Sai wajen 5 na yamma sannan motocin Jalal da na security ɗin suka yi fakin a harabar gidan. Buɗe masa ƙofa aka yi ya fito, yana tafe yana baza babban rigar jikinsa, yana haɗe ƙafafuwansa. Kansa a ƙasa, bai yadda sun haɗa idanu da kowa ba. A main falo ya samu mama da wasu tsofaffi, kamar ba zai magana ba sai kuma ya ce, "Sannunku." Mamar take faman jan dafaffiyar ganda ta ce, "Menene kuma sannu? A gadon asibiti ka gan mu ko kuma labari ka samu ba mu da lafiya?" A'a wallahi, wannan ai gaisuwar raini ce. Me ya sannu ana zaman lafiya? Ka ma rasa inda zaka wulaƙanci sai a gaban ƙawayena? To uwarka Salamatu ita kaiwa ba mu ba. Asabe da je ta yi saurin zungurar mama ta ce, a'a wallahi babu ruwa na, yanzu sai ya saka a kulle mu a bayan sel, babu ruwansa, ba gwamna ba ne. Shiru mama ta tana rarraba idanu ta ce, to menene na ce kuma? Allah ya baka haƙuri, kada ka ƙullace ni. Ni fa kana neman tada min hankali. Girgiza kai kawai yana shige a cikin faɗinsa. Yana barin wajen mama ta yi ƙasa da murya ta ce, yanzu Asabe duk yadda muke da Jalalu sai ya saka a kama ni. Kin ga fa ni na haifi uwarsa, uwarsa kuma ta haife sa. Ai na wuce cin mutunci a wajensa. Asabe ta ce, ke dai bar yaran zamani, ko uwarsa ta yi ba daidai ba ya kulle ta, bare ke kakarsa. Gwamna fa aka ce miki ba kansila ba. Shiru mama ta yi kafin ta ce, to dai Allah ya ba su haƙuri, ni ban yi da wata manufa ba wallahi. Jalal na shiga faɗin sai ya shiga zame kayan jikinsa na ajiye su cikin wardrobe a wani side na dirty clothes. Ya rage daga shi sai boxer. Wajen firij ya nufa ya ƙarasa ya ɗauki malt. Har ya juya sai kuma ya koma ya ajiye saboda tunawa da azumin da yake. Falo ya zawo ya zauna tare da miƙar da ƙafafuwansa, lumshe idanunsa ya lokacin da sanyin AC ya ratsa cikin saman farar fatarsa. Hannunsa ya sa ya ɗauki remote kana ya kunna sinima ɗin da ke ɗakin. Series ɗin Jodha and Akbar wanda ake haskawa a Zee. Idan ka gansa za ka ɗauka da gaske kallon yake, amma a zahirance tunani ne fal cikin zuciyarsa. Ya rasa me yake damunsa. Duk iyakacin rayuwarsa bai taɓa jin sha'awar kasancewa da mace ba, bai taɓa damuwa da zama da mace a matsayin mata ba saboda abin da ake so a aurar.
A auren shi kuma ba shi da lafiyar yinsa, tunda yake sha'awa bata taɓa damunsa, sai dai ya ji Jafar na faɗa, kasancewar shi ne kaɗai abokinsa kuma amininsa, ba shi da wani sama da shi, amma ga shi ne yake son kasancewa da mace. Ya subhanallah, wannan wani irin abu ne ya same sa? Wace kalar masifa ce haka? Limshe idanunsa yana taune lips ɗinsa. Yana nan zaune har lokacin magariba ya kusanto. Tashi ya yi tare da kashe kallon, ya nufi cikin bedroom ɗinsa. Yana shiga ya wuce bedroom ya sakarwa kansa shower. Wanka ya yi sosai tare da ɗaura arwala. Fitowa ya sanye da bathrobe a jikinsa. Wajen dressing mirror ya tsaya ya shiga gyaran jikinsa, sai da ya gama shafa lotion mai ɗan ƙanshi, kana ya fesa perfume. Kuma ya ɗauka ya gyara sumar kansa ta kwanta sosai gwanin sha'awa. Ganin yana da sauran lokaci kafin dinner ɗinsa, ya ɗauki farar jallabiya mai kyau kuma mai ƙaramin hannu ya saka. Wannan ko hiramin da yake sanyawa bai saka ba, haka ya fito daga part ɗinsa yana zabga ƙamshi. A falo ya tarar da Abu da ɗan su uku. Kallon falon ya ga tsaf sai ƙamshi yake. A jona bona turare na fita ta cikinta kamar ga bona turare na fita cikinta kamar wanda su mama suka yi wa kaca-kaca. Ita ma wani karan tana mistake wurin rubutun, sai a hankali. Kansa a ƙasa ba tare kuma da yayi magana bai bi bayan Abu ganin yayi gaba. Su ma su uku suka mara masa baya. Suna zuwa masallaci Jalal ya tsaya sahun farko maimakon ya ƙarasa wajen da yake tsayawa wanda aka tanada domin liman. Kallonsa kawai Abu har zai magana sai kuma ya fasa wanda ya maganar har wani magidancin mutum ya zo wajen ya tada sallah. Bayan an idar da sallah kowa ya ƙara taya Jalal murna tare da yi masa addu'a na tsari da kuma fatan alkhairi. Murmushin dole yake yana amsa da amin. Bai tsaya karatun da yake masa ba, ya ce su yi masa uzuri. Su ma ba su takura sa ba, haka ya tsallake su Abu ya nufi cikin gida. A falon ya samu mami, tana ganin sa ta saki murmushi ta ce, "Our Excellency, baka da shan ruwa." Dan kwaɓe fuska ya ba tare da kuma ya ce komai ba. Murmushi ta ƙara ta ce, "Yanzu na kammala yi maka abin buɗe baki. Nan za ka tsaya ko part ɗinka za a kawo maka?" Girgiza kai yayi ya ce, "No, ba da a kawo min." Ta ce, "Okay, amma baby ba ta nan, wai ta je wajen make up ne. Na ce bari na kira har gida a yi mata, daga nan a yi wa daughter, amma ta ce a'a." Lumshe idanunsa ya kafin ya buɗe ya ce, "No wahala. Ba wa wacce kike magana ta kawo min." Kallonsa ta ce, "Wa kenan?" Dan juya idanunsa ya saboda ciwon da mararsa take masa kafin ya fesar da numfashi ya ce, "Ina baby, ba ta gidan ne?" Murmushi kawai ta yi masa kafin ta ce, "Daughter ba ta jin daɗi. Domin ko dinner ta ce ba za ta ba. Kuma yanzu tailor ya kawo mata ɗinkunan su." Juya ya bai ƙara magana ba. Har ya je ƙarshe ya tsaya ya ce, "Ki bata ta kawo min." Yana faɗin haka ya shige cikin part ɗinsa. Mami upside ta haura tana zuwa ta shiga part ɗin Sinihila. A zaune ta same ta tana goge dogon gashin kanta, da alama fitowarta daga wanka kenan. Kallonta kawai mami ke yi tana mamakin tsarin halitta mai kyau da ɗaukan hankali irin na Jalila. Ko ita da take babba ba za ta taɓa nuna mata hips mai kyau ba da girman breast ba. Komai nata mai kyau ne. Ganin yadda take abu a sanyaye ya sa ta ƙarasa wajenta tare da amsa hand dryer ɗin. Da sauri ta juya saboda tsoron da ta ji. Ajiyar zuciya ta sauke tare da sunkuyar da kanta kuma bai bata ce komai ba. Murmushi mami ta yi wanda ya zame mata jiki ta ce, "Tubarakalla, wannan gashin kamar ana ƙara masa tsayi. Halanke Bafulatana ce ko?" Shiru ta tana ƙara sadda kanta ƙasa. Sai da ta gama gyara mata gashin tana ta naɗe sa kamar alkaki. Kana ta ce mata, "Maza ki shirya, Bobo na kiranki kuma za ki tafi masa da abin buɗe baki. Kin san azumi yayi." Gabanta ta ji ya faɗi, zuciyarta ta buga da ɗan ƙarfin gaske. Marara ce fuska ta ce, "Ayya mami, kina kallo bana da lafiya." Wata doguwar riga mai ɗan santsi ta ɗauko mata tare da hijab ta ce, "Babu ruwana ni dai. Idan ba za ki je ba, ki tanadi amsar da za ki bashi." Tana faɗin haka ta fita. Jalila kamar ta yi kuka haka ta shiga sanya rigar, hawaye na bin fuskarta. Bayan ta sa rigar har ta ɗauki perfume sai kuma ta ajiye hijab ɗinta ta ɗauka ta sa har ƙasa, kana ta nufi waje ido duk hawaye sai tura baki take gaba. A hankali take sauka daga benen zuwa downstairs. Tana zuwa ta samu Aryan zaune shi da Jafar suna magana. Gaba ɗaya kallonta suka yi, musamman Jafar. Rabon da ya ganta har ya manta. Sosai ya yi mamakin girmanta, ta zama cikakkiyar budurwa. Ga wani sihirtaccen kyau mai ɗaukan hankali da ta ƙara. Chocolate skin ɗinta sai shining yake.
Yajin mayuka masu kyau da tsada. Lipstick ɗinta ya yi jajir kamar ta shafa jan baki. Kanta a ƙasa ta nufi kicin. Tana zuwa Laure ta ce, "Yauwa, yanzu daman Hajiya ta gama shirya masa." Murmushi kawai Laure ta yi. Kana ta ɗauki tire ta yi waje. Shi hira ta same su suna yi, nan ma bata kula su ba. Sai dai side ɗin samarin gidan. Zuciyarta na bugawa ta tura ƙofar falon a hankali ta shiga. Limshe idanunta ta saboda daddaɗin ƙanshin da ya dake hancinta. Murya can ƙasa ta yi sallama. Amsa mata ya, kana ya ci gaba da danna system ɗinsa. Yana matsa cinyoyinsa kamar wacce zai fashe. Kamar wacce zai fashe ta fara tafiya kamar wacce ƙwai ya fashewa. I'm sorry. Ta fara tafiya. Kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki. Ta fara tafiya zuwa inda yake. Tana zuwa ta ja ƙaramin table ɗin gabansa ta ɗora babban tire ɗin a kai. Juyawa ta yi za ta fita, kamar daga sama ta ji muryarsa ya ce, "Nemi waje guda ki zauna." Tsayawa ta yi kamar ba ta ji abin da ya ce ba. Zuciyarta banda lugude babu abin da take. Sanin cewa ba zai ƙara magana ba kuma bata da ikon fita ya sa ta nemi waje kusa da ƙafafunsa ta zauna saman kafet. Tana shiga tana ta wasa da yatsun hannunta. Duk abin da take yana kula da ita, ya banza da ita. Tana nan zaune har ya kammala abin da yake, kana ya kashe system ɗin. Bai kula ta bai fara buɗewa matsin da aka zuzzuba abinci. Sakwara ce da miyar agushi, miyar ta sha niƙaƙƙen agushi, ganyen ugu. To, ta faɗi yadda ake miyar: ki wanke ki yanyanka. Sai alayyahu, sai kifi, su ƙumbiya, tafarnuwa, attarugu, albasa, kifi, banda, nama soyayye, sai magi, kori, gishiri, kayan ƙanshi, manja da man gyaɗa. Onga su ne kayan da aka yi amfani da su wajen haɗa miya. A hankali ya sanya yatsun hannunsa ya fara cin sakwarar guda biyu. Kawai ya ci, kana ya wanke hannunsa tare da ɗaukan malt ya fara sha. Ko ta kan farfesun da aka yi masa da kuma dambun naman bai bi ba. Yana shan malt ɗin ya ɗan kalle ta kafin ya ɗauke kai ya ce, "Zo nan." Da sauri ta kalle sai kuma ya sunkuyar da kansa ƙasa. Hawayen da ya gani kwance a cikin idanunta ya sa ya kalle ta, kana ya miƙe tsaye a hankali tare da ƙarasawa inda take zaune. Yana zuwa ya sanya hannuwansa gaba ɗaya ya ɗago ta tsaye. Kallon ta ya tun daga sama har ƙasa. Sosai red hijab ɗin ya yi wa farar fatar ta kyau. Lumshe idanunsa ya yi kafin ya buɗe su a kanta. Murya can ƙasa ya ce, "Me kike kuka?" Girgiza kai ta yi, hawaye na ƙara bin fuskarta. Haɗe rai sosai kafin ya ƙara sai ta murya sai ya ce, "Menene? Ke da wa? Wani abu ke miki ciwo?" Kuka ne ya kwance mata, hakan ya sa ta saki kuka ta shiga rera kamar ranta zai fita. Kasa hana ta yi sai ajiyar zuciya da yake sauƙi. A cikin sanyin jiki ya saka tattausan hannunsa ya jawo ta zuwa gabansa. A hankali kuma ya sanya hannunsa ya shiga zare zumbulelen hijab ɗin da ta sanya. Cillashe saman sofa, kallon ta ya shiga yi for head to tie. Kana ya leƙa fuskar ta cikin murya mai sanyi ya ce, "Gaya min menene?" Kasa magana ta yi sai jikinsa da ta faɗa ta shiga rera kuka. Limshe idanunsa yana jin kukanta har tsakiyar kansa. Jin kukan yayi yawa ya sa ya sanya hannuwansa duka biyu ya rungume ta a jikinsa tare da ɗaura kansa a shoulder ɗinta ya shiga sauke ajiyan zuciya. Sosai Jalila take kuka kamar ranta zai fita, ko da wasa Jalal bai yi yunƙurin hana ta kukan ba, sai ma bayanta da yake bubbuga yana faɗin, "Cry, cry, cry very well, Jalila." Aikan kamar ya kunna ta sai da ta yi mai isarta sannan ta shiga sauke ajiyan zuciya. A hankali ya zare ta da jikinsa ya shiga kallon jikinta. Lura da kallon da yake mata ya sa ta fara ƙoƙarin neman inda ya sanya mata hijab ɗinta. Haɗe fuska ya yi tamkar ba shi ba yake kallon ta ba. Hijab ta ɗauka za ta saka, ya yi calm ya ce, "Kada ki sa. And me kike ɓoyewa? Tun ka ki kai haka na san ki about 3 years to 4."
To stop, look at me. Tashi ya yi tare da nufar wajen kujera ya zauna. Tana nan tsaye bai kula ta ba, ita ma bata zauna ba. Hannunta riƙe da hijab tana jujjuya, lumshe idanunsa ne kana ya buɗe sai ya sauke su a kanta. Jikinta ya bi da kallo kamar ya samu TV sosai yake mamakin girmanta lokaci guda, ko uwar mata sai haka. Ga yanayin shape ɗinta mai matuƙar ɗaukar hankali. Kwaɓe fuska ta za ta yi kuka kafin ta ce, "Uncle, na je." Waro idanunsa ya wanda suka yi ɗan janye kafin ya sauke numfashi ya ce, "Wa ya tsaida ki?" Cikin shagwaɓa ta ce, "Nobody." Bai kalle ta bai ci gaba da kallon da ya kunna na labaran BBC. Juya ta yi za ta fita ya ce, "Zo nan." Kasa motsa masa ta yi. Hakan ya sa ta nufi inda yake. Tana zuwa ƙasan kafet wajen ƙafafunsa. Fuskarsa a haɗe ya zame daga saman kujerar, murya can ƙasa ya ce, "Jalila." Ji ta tsikar jikinta ta tashi, zuciyarta ta buga da ƙarfi. Rintsa idanunta ta yi ƙasa. Amsa masa ta yi sai ƙasa ta yi da kanta. Tattausan hannunsa ya saka ya tallabo haɓarta, ya kasance fuskarta tana fuskantar da tashi sosai.
Alhamdulillah. Ƙara rantsa idanunta ta yi saboda saukar numfashinsa da ta ji. Kamar mai ƙuyan magana ya ce, "Me ke damunki? Ba ki je wajen taro ba? Zan yanzu kin ce ba za ki je wajen dinner ba? Ko ba ki farin ciki da abin da na samu ne?" Hawaye ne suka shiga zuba daga cikin idanunta, ta shiga girgiza kanta. Haɗe fuska ya ce, "Za ki daina kukan nan ko sai ranki ya ɓaci?" Saurin haɗiye kukan ta yi, sai ajiyar zuciyar take saukewa. Ƙara natsuwa, ƙara matsowa ya kusa da ita ya ce, "To gaya mun." Murya tana rawa ta ce, "I'm secret, uncle." Da mamaki yake kallon ta kafin ya ce, "A kan me?" Kuka ta fashe da shi ta ce, "Uncle, ban son auren nan, dan Allah ka ce kada a yi da ni." Murmushi kafin ya ce, "Why?" Ƙasa ta yi da kanta ta ce, "Ba ya ba na son yin aryan ba ne, kawai ba na son zama da shi, ni ba shi nake so ba." Idanunsa ya ɗauke ya ce, "Then go and tell Abu." Girgiza kai ta ce, "I can't." Taɓe baki kafin ya ce, "Oh, ni raina ni kika da kike gaya min yanzu?" Ƙara sautin kukanta ta yi kafin ta ce, "A'a uncle, na san kai ne kawai za ka fahimce ni. Ka ceci rayuwata. Ka ce ni rayuwarka ce, baby kuma ‘yar uwarka ce, ba zan manta da haka ba, tunda har zan zama rayuwarka, kaga babu wanda ya dace ya san abin da yake damuna sama da kai." Da idanu kawai yake kallonta kafin ya ce, "To wa kike so?" Kasa magana ta yi, sai hannunta da ta shiga wasa da shi. Hannayenta ya riƙe a hannunsa zane ya ce, "Ina tambayar ki." Wata kunya ce ta kama ta, da sauri ta kifa kanta a ƙirjinsa tana ƙara yin dariya. Kaɗan limshe idanunsa yana jin mood ɗinsa na sauya, wani azababben feeling na neman zautar da shi. A hankali ya sa hannunsa ya ƙara jawo ta jikinsa tare da sa hannu ya ware ribbon ɗin kanta, ya shiga tura yatsunsa cikin sumar kanta kafin ya tura hancinsa ya fara shinshinar ƙanshin kanta. Kanta ta ɗaga ta shiga kallonsa, shi ma kallonta yake kamar bai taɓa ganin ta ba. Idanunta ta ɗauke, murya tana rawa ta ce, "Uncle, baka da lafiya ne? Me ke damun ka?" Fesar da numfashi yana kana yayi cupping face ɗinsa ya ce, "So kike ki san me ke damun uncle ɗinki?" Da sauri ta ɗaga kanta tana taune bakinta. Murmushi ya ce, "Oya, open your mouth." Bata tunanin komai ba ta buɗe bakinta. Hancinsa ya ɗora saman bakinta. Ya ji wani ƙanshi na fita. Murya can ƙasa ya ce, "Close your eyes." Rufe idanunta ta yi a hankali. Jalal ya tura hannunsa cikin sumar kanta ta wajen wuyanta, hakan ya sa fuskarta ta ƙara mannewa da tasa. Slowly ya sanya bakinsa cikin nata, lokaci gumin bakinsu ya haɗu wuri guda. Suka sauke ajiyan zuciya a tare cikin wani irin yanayi na rashin sabo da kuma yanayi na buƙatuwa. Ya kama lips ɗinta ya shiga tsotsa yana lumshe idanunsa. Da sauri ta buɗe idanunta tana kallonsa, shi ma kallonta yana ci gaba da shan bakinta. Lumshe idanunta ta yi, hawayen cikinsu ya samu damar saukowa da ɗan zafi, ya kama tongue ɗinta ya fara bata wani hot kiss. Jalila kasa jurewa ta yi, hakan ya sa ta fara ƙoƙarin kwance bakinta, jin kamar zai raba ta da harshenta. Ganin abin da take shirin ya sa ya saurin juyar da ita ta koma cikin kujera, shi kuma ya mata rumfa. Da wani irin salo mai tafiya da tunanin wanda ake wa, Jalil ya ci gaba da sucking tongue ɗinta, yana yi yana tura mata nasa harshen. Bari na ringa gaya muku harshen da Hausa. Ko za ta yi accepting? Har cikin ransa baya jin daɗin yadda abin ya zo masa, bai kuma san lokacin da zuciya da gangar jikinsa ta ɗebe sa zuwa gare ta ba. Ba shi da wani option da ya wuce haka, yana da tabbacin ita kawai zai iya raɓa ya samu sauƙin abin da yake ji. Ko wacce aka yi masa engagement ba zai iya aikata mata haka ba. Kawai zuciya ta fi nutsuwa da Jalila. Abubuwan da yake ji game da ita suna da yawa. Ya san cewa ba wai son ta yake irin so na aure ɗin nan ba, amma yana jin ta a jinin jikinsa. Ko abu ne ya same sa kafin ya gaya masa jikinsa ya bashi. Jalila kam ganin abin take kamar a mafarki. Kasa motsi ta yi, sai Jalila take kallo, jin yana da fidda wani sucky sounds. Zuciyarta kuma banda lugude babu abin da take. Tsoro da firgici sun gama cika ta zuciyarta, tsoro da firgici sun gama cika zuciyarta. Kada wani ya shigo falon ya gansa a haka, musamman Nihila wacce take shirin zama mata a gare sa. Lokaci kawai ake jira. Jin hannunsa ya shirin sauka jikinta a cikinta, ta yi saurin riƙe hannun tare da kwance bakinta. Hannunsa ya sa ya dafe kansa yana jin yadda zuciyarsa ke tafasa, ga wani irin azaba da yake ji a mararsa. Fesar da numfashi mai zafi tare da ɗaga idanunsa ya sauke su a kanta. Kasa daure kallon da yake mata ta yi, jikinsa ta faɗa ta sakar masa wani kuka wanda kai tsaye ba zai iya fassara kukan nata ba, sai da ta yi mai isarta ta ji bai kula ta ba. Ɗagowa ta ta kalle sa, ta ga still ita yake kallo, idanunsa sun kaɗa sun yi jajir, murya tana rawa ta ce, "Uncle, why?" Kasa magana yayi, sai kallonta kawai da yake. Kamar daga sama kuma ta ji ya ce, Ɗaga ni. Zamewa ta daga jikinsa, hawaye na bin fuskarta. Tana ɗaga shi ya saci kallon ta, ganin kanta a ƙasa yasa ya saurin miƙewa tare da nufar bedroom ɗinsa saboda bai son ta ga yadda mararsa ta miƙe. Ta daɗe zaune kafin ta miƙe tsaye, jiki a sanye ta kwashi warmers ɗinta ta yi ta fita tare da wucewa part ɗinsu. A falo ta samu Nihila, wacce dawowarta kenan daga wajen makeup, tana zaune saman sofa tana latsa wayarta, tana sanye da wani blue ɗin lace, ta yi kyau sosai. Kallon juna suka yi ba tare da kowa ya ce wani abu ba. Dama ita Jalila magana bai dame ta ba. Ko waye kai, sai dai ta yi niyyar magana za ta yi. Har ta shige kicin idanun Nihila na kanta. Sosai ta yi mamaki abin da take a side ɗin samarin gidan, kuma tana da tabbacin part ɗin Jalal ta je. Tana wannan tunanin mami ta sako downstairs, ta sha ado cikin wata atamfa holland mai kyau. Ganin Nihila ya sa ta ce, "A'a, masha Allah baby, kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Iye, duk kwalliyar nan ta bobo ce." Murmushi baby ta ce, "Mami, ina ya Aryan ne?" Mami ta ce, "Ya je airport, jirgin su anti ya sauka, yanzu haka ma suna hanya." Miƙewa baby ta ce, "Wo, can wait to see matar yaya Irfan, Anti Ikram." Mami ta ce, "Ai kam suna hanya, Jalal ya fito? Ya fito kuwa? We get late." Girgiza kai ta ce, "Bana jin ya fito, 'cause yanzu na ga Jalila ta fito daga part ɗinsa." Wani idanun mami ta ce, "Sai yanzu ta fito?" Sai kuma ta saki murmushi ta ce, "Okay, je ki ce masa duk an tafi wajen dinner, shi ake jira." Kamar jira take ta ce, "Okay mami." Tana faɗin haka ta nufi part ɗinsa. Jalila tana sane ta ƙi fitowa daga kicin ɗin, gani take kowa zai iya gane abin da uncle ɗinta ya yi mata yau. Tana zaune saman kujera ta ja idanunta ta rufe, sai a lokacin ta jiƙa jikinta na tashi, musamman idan ta tuna lokacin da ya sanya bakinsa cikin nata. To masha Allah, kun ji fa. A nan muka kawo muku ƙarshen shiri na 37, sai ku tare mu cikin shiri na 38 don jin ci gaban wannan ƙayataccen labari. Kada dai ku manta da danna mana subscribe tare da alaman ƙararrawa.